شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mafi kyawun yabo, mafi kyawun godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukaki, mahalicci maƙagin komai da kowa, na farko kafin komai, na ƙarshe bayan komai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyin halittan Allah gaba ɗaya, annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan tsira da amincin su kai zuwa ga dukkan iyalansa da sahabbansa gaba ɗaya ba tare da ware kowace ko kowanne daga cikinsu ba. Hakanan kuma su kai zuwa ga dukkan waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa tsayuwar kiyama. Bayan haka, kafin mu fara karatu, in Allah ya so, za mu amsa tambaya daga wurin wata mata guda ɗaya. Za mu amsa tambayoyinta guda biyu ko uku da za mu kira su biyu ne ko uku nan da ta jero. Da farko dai take cewa ina da ciki kuma ba na iya yin azumi saboda tsufan cikin. Shin zan iya ciyarwa? Kuma akwai azumi da aka rago ana bi na daga wancan shekara wadda ban gama ba har an shigo cikin wannan shekara. Shin bayan an ce bayan na gama azumin akwai ciyarwa shi ma akai, tunda har na bari wata shekara ta shiga? Tambayan farko kenan. Da farko dai, maganan ciyarwa da mutane da dama ke yi game da al'amarin azumi, to a fahimci wani abu muhimmi a nan. Ba a ciyarwa akan duk wata lalura da aka san cewa akwai lokacin da ake tunanin za a rabu da ita. Ciki, in Allah ya so ya yarda dai za ki haife shi lafiya, muna kuma maki addu'an haka, Allah kuma ya sa a haifi abin haihuwa salihi ko saliha. In har abin da ake tunani da lurar da ta sa ake tunanin cewa, misali rashin lafiya da ake tunanin a'a, wannan rashin lafiya wani irin ciwo ne ya kama, kuma ana sa ran kila nan da shekara 1 ko 2 wannan ciwon na iya tafiya, nan da wata 2 ko 3 wannan ciwo ko lalura yana iya tafiya, duk abin da ake tunanin cewa zai iya tafiya, to ba a ciyarwa domin shi. Ana ciyarwa ne kawai akan lalurar da ana haƙiƙancewa ko kuma an yaƙiƙince ko an tabbatar da cewa tabbatacciyar lalura ce, babu ma ranar tafiya ko kuma babu hasashen tafiyanta, in dai ba kuma wani irin iko na Allah ba. Saboda haka cikinki ba lalura ce wadda take tabbatatta da ake tunanin nan da shekara ko ɗaya ko biyu kina nan kina fama da wannan lalura ba. Saboda haka ba maganan ciyarwa a kanki. Azumi ne baki samu daman yi ba saboda kila lafiyan abin da ke cikinki, kila ba za ki iya jure ɗaukan yin azumi ba. Saboda haka sai ki sha azuminki. In bayan Allah ya sauke ki lafiya, kin shayar daidai gwargwado, shin kina da hali bayan shayarwa nan zaki iya rama azumi, ko kuma sai ya kai wata shekaran, ko sai ya kai wani lokaci, gwargwadon lokacin da zaki iya, ke dai ki ji tsoron Allah cikin al'amarinki. Ku ji tsoron Allah mastata'tum, gwargwadon ikonku. Haka abin da shari'a ta ce kenan. Saboda haka maganan azumi, azumin ki na nan zaki zo ki yi shi. Shi kuma wancan azumi na wancan shekara da aka biyo ki, tunda ba wata lalura ce ba, a'a, sakaci ne kawai yasa kika kiyinsa, to babu wani maganan ciyarwa. Jama'a da yawa suna wannan kuskuren su ce in ka bar azumin shekara 1 ko shekara 2 ko shekara kaza ba tare da ka yi shi ba, in dai lafiya lafiyan ka lau za ka iya rama wannan azumi, to wajibi ka rama shi, babu wani maganan ciyarwa, ko kuma a'a, ranar da ka kai azumin sai kuma ka ciyar saboda baka rama shi da wuri ba. Wannan magana ce kawai wadda take ba ta da tabbas. Tabbas shine azumi ake bin ka kuma shi za ka biya. Kuma azumin nan ko na kwana nawa ne ko na shekara nawa ne ka tara, to haka nan su za ka zo ka biya. Babban dai abin da shari'a take ji maka tsoro shine Ubangiji ya ɗauki ranka alhalin kai ka san akwai bashin Ubangiji, kuma bashin Ubangiji shine abin da ya fi kamata a biya.
To amma kuma kai sakaci ko kika yi sakaci kika bar wannan azumi yana ta reto, yana ta lilo a kanki. Wannan shine amsan tambayanki na farko a taƙaice. Sai am tambayanki ta biyu, kika ce malam, wai dan Allah wai su maza mene suke so ne? An koyar da mu cewa mu kula da su, mu masu tsafta, mu masu biyayya, yi na yi bari na bari. Amma muna iyaka iyawanmu akan wannan, amma abin mamaki sai ka ga kamar ba su san ana yi ba. Mun kasa gane kansu, mun kuma kasa gane yadda lamarinsu ko shi ɗa namiji yake. Saboda haka muna so da Allah malam a ɗan yi mana takaitaccen bayani, wai shi da Allah namiji mene yake so ne? To wancan seti na mazaje da aka yi musu wancan abin ya zama shine abin da kawai ya fi zama masu, ya biya masu bukatansu, aka yi masu ladabi da biyayya, yi na yi bari na bari, aka kula da tsafta da sauransu. To kusan za mu ce setin wa'incan mazan kasan kusan sun riga sun shuɗe, zamaninsu ya wuce, ko kuma suna gab, irinsu suna gab da ƙarewa. Wato wannan tambaya ta ki gaskiya tambaya ce mai faɗin gaske, kuma tambaya ce da ke buƙatan ba amsa irin na minti 30, minti 15 ko awa ɗaya ko kwana ɗaya kawai ba. Wato wani babi ne mai zaman kansa. Sai dai amma tun da dai har mun ɗauko takardanki kuma mun karanta ko kuma mun ɗauko tambayoyinki da muka kika aiko ta hanyar sadarwa mun karanta, to ya kamata a baki amsan ko da ɗan daidai gwargwado ne. Wala Allah Ubangiji ya sa ki tsinci ko wasu su tsinci abin da zai musu amfani. Wato babban abin da zan ce maki game da mijinki ko kuma shi ɗa namiji shine yi ƙoƙari ki fahimce shi da kyau. Ki yi ƙoƙari ki fahimce shi da kyau, ki karance shi, shine babban sirrin. Wannan abin da iyaye suka gaya maki gaskiya ne, yi na yi bari na bari da tsafta da sauransu su ne tushe kuma su ne ginshiki. Amma bayan nan namijin zamani ƙwaƙwalwarsa ta riga ta hanga, ta lula kuma ta yi gaba fiye da wannan. Yanzu akwai abubuwan da dama yake buƙata waɗanda yake kila na da ba su damu ba saboda alkunya da kara da Allah ya musu, wanda yake kuma ita wannan alkunya da karan yanzu ta fara sarewa daga jikin mafi yawancin mazaje na yau da kullum. In kika fahimci bambancin da ke tsakaninku, to sai ki aiki a kai, ki yi ƙoƙari ki yi tsayin daka wurin ganin cewa kin gyara. Babban sirrin da ke ciki shine, ni na sani mafi yawancin burin kowace ɗiya mace ne shine a ce yau ta samu hankalin mijinta a wurinta, ya zata ta samu natsuwa game da mijinta a tattare da ita. Sai dai akwai abubuwa da dama da mata ba su sani ba ko kuma ba su fahimta ba. Shi yasa ɗa namiji yake ci gaba da ba su wahala, yake ci gaba da ba su ciwon kai, suka kasa gane inda ya nufa. Shi yasa har yanzu wasu suke kallon ɗa namiji a matsayin cewa ba ɗan goyo ba ne, cewa ko me kika yi mashi in kin goya shi to sai ya riga sai ya totsire, ko kuma sai ya ture ki, ko sai ya yi maki wancan, sai ya yi maki wancan. To wallahi ɗa namiji ɗan goyo ne. Ɗa namiji babban matsalansa, yi ƙoƙari ki fahimce shi, ki fahimci rayuwarsa, ki fahimci inda yake nufi, ki fahimci yanayin tunaninsa, ki fahimci yanayin tsarinsa. Da kin yi wannan to shi kin gama da shi, babu abin da ya fi namiji sauƙi. Abin da nake so mu fahimta da kyau, ko kuma nake so mata su fahimta a nan da kyau shine, tun daga wurin tarbiyyarmu da mata akwai bambanci. Wannan shine asalin tushen abin da ya samo bambanci har muke ganin bambanci tsakaninmu. Tun daga tarbiyyarmu akwai bambanci. Misali, lokacin da ake tarbiyyar namiji, an tarbiyyantar da shi akan ya kasance jajirtacce, ya zama mai ƙarfin hali, ya zama wadda baya ƙoƙarin duk wani abu da zai nuna wadda zai nuna rauninsa ko kasawansa. Yana ƙarami, da a ce ɗa namiji yanzu zai yanke jiki ya faɗi, ko yana wasa ya dirji, jini ya fita daga jikinsa, ya fara kuka yana nuna damuwa ko kuma na abin da ya faru da shi.
Da zai yi kuka, ubansa ko kuma wani namiji ya gan shi, in ya ce mashi ya haƙuri, ce mashi zai yi tashi kawai ka je a ce ko a daina ko a ci gaba, ko kuma dai kawai ce mashi kawai shikenan, wannan ciwon ko kuma damuwan ya riga ya wuce, ba abin damuwa ba ne. Ita ko ɗiya mace da za ta ɗan faɗi kaɗan ta yi ta kuka, to sai a yi ta rarrashinta, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Shi ko wancan namijin da in ya ci da zai yi kuka, duk da ya ji ciwo, ba abin mamaki ba ne ka ga uban ko ɗan uwan ko wani wanda yake namiji ya buge shi. Wannan yana nuna mashi cewa fa shi kada ya kuka, kada ya nuna rauni, kada ya nuna kasawa. Kun ga tun daga nan tarbiyyar ta fara shan bamban. Wannan ya yi dama, wancan ya yi hagu. Bayan sun girma, akan haka zai ci gaba da gudana akan al'amarinsa. Yana da ɗabi'an cewa zai fita fafutukan nema yau da kullum. Yana faɗa ya faɗi can, ya tashi can domin nema, ya shiga can, ya fita can domin nema. Saboda haka lokacin shi takaitacce ne, kasancewan komai shi zai je ya nemo ya kawo gida. Ba shi da lokaci, haka aka tarbiyyantar da shi da zai zauna ya labari. Wannan ya sa su kuma mata sai aka ba su isasshen lokaci a gida, ko kuma aka ba su isasshen lokaci gurin gudanar da al'amuransu, wanda ya ba su daman za su iya zaunawa su yi ta labarai tsakaninsu, su yi hira ta yadda yake duk labarin da za a yi to za a ɗauko labari ne tun daga tushe har a kai ƙarshe, saboda akwai lokacin da za a yi. Shi ko namiji ba shi da lokacin da zai yi irin wannan labarin. Saboda haka in kika zo zaki ba shi labari, to kada ki kuskure ki ce zaki ba shi labari tun daga farko har ƙarshe, ba abin da yake so ya ji ba kenan. Shi yasa kuke ganin mazajen ku ba sa iya zama da ku cikin gida su hira, amma za su iya fita su je su zauna da wasu mazan a waje su sha hirar su tsawon tsawon lokaci. Menene dalili? Saboda yanayin yadda kike labari ya sha bamban da yanayin yadda yake labari. Yanayin yadda kike fuskantar lamura ya sha bamban da yadda yake fuskantar lamura. A ɗabi'ar ɗiya mace, in wani abu ya faru to za ta ɗauko abin tun daga tushe ne. Misali, ke ce kina da ƙawar da kuke mu'amala yau da kullum, sai kina tunanin cewa ba mamaki duk abin da kika yi tana ƙoƙarin ta kwafa ko ta koyi da ke. Kin je kin siyo zani, da ta gani za ta je ta siyo irinta. Kin ga a wurin mata wannan ya zama gasa. Sai aka ce yau ga biki za a yi a unguwa, sai kika je sai aka ce kin je kin siyo wata irin atamfa, kuma sai kika je an ce ita ma ta je ta siyo irin atamfan nan. To ba abin mamaki ba da za ki zo ki zauna ki ba da labari. In mace kika samu kika ba labari, kika ce mata kin ji abin da wance ta ce ko kin ji abin da wane ta yi, to za ta zauna ne ku yi ta labari kuna ga ɗan labba kawai. Ai haka ta yi, haka ta yi ma wance ma, wance ma ta cika kishi, tana kishi da ni ne, tana gasa da ni ne. Daga nan sai a ɗauko labari, ai haka ma wance ta gidan wani haka ta yi ma take yi, ita ma ai wance da muka yi makaranta da ita, baki san kin manta ɗabi'anta kenan. A ƙarshen ƙarshe haka za ku tashi ba a tsayar da matsaya ba akan wannan biki ko kuma wannan abu da ke tahowa. Ɗaya daga cikin matsalolin da mata suke fuskanta kenan. Namiji kuwa, da za ki tashi ki je ki samu mijinki ki ce to wane kaji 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 abin da wance ta yi, to ba mamaki kafin ki kai labarin zai ce menene ya faru, gaya min me ya faru. Ba yana ƙoƙarin ya ji ki faro mai labari, damar rana kaza na siya atamfa, haka ta taba gani ta ita ma ta je ta saya, rana kaza na je ta siyo atamfa, ni ma hakan ta, ba zai so ya ji wannan labarin ba. Da kin gaya mai kika ce wance tana yin gasa da ni, namiji yana son summary, yana son takaita bayani. Wance tana ƙoƙarin gasa da ni, na siyo zani kaza kaza kaza. Kuma namiji yana son kullum a ƙarshen labari ya zama an tsayar da mafita, an samar da madafan abin da za a yi wanda yake shine ƙarshe, shine kat. Da za ki gaya mashi ƙarshe sai ya ce maki ranan da za a yi bikin kar ki sa wannan atamfan, nemo wata atamfa ki sa. An wuce wurin shi a wurin shi, bai kuma son wani sabon labari. Kin ga daga wurin labari kawai kun sha bamban da ɗa namiji. In ku kika zo kina yawan bashi labarai, kina yawan mashi tatsuniyoyi, to shi a wurinsa zai ga kina damun shi, zai ga kina gaya mashi babu daɗi. Wannan na ɗauko mana ɓangaren magana ne kawai. Misali na gaba shi ma akan magana ɗin. Ku mata, kalman so tana da muhimmanci a wurinku. Shi yasa ba mamaki na sha samun mata da suke ƙorafin suna cewa mazajensu ba suna son su, amma su ba sa iya buɗe baki su ce su ma suna son su. Ko kuma yana da wahala mijinsu ya zo ya buɗe baki ya ce yana son su, ya zo ya ce "I love you dear" ko "I love you." Ita za ta iya buɗe baki ta faɗa mashi, za ta iya faɗa mashi a nan, za ta iya faɗa mashi in sun shige ɗaki, za ta iya faɗa mashi ma in sun Suna wani wurin. Shi kuma sai ta ga yana jin nauyin ya buɗe baki ya faɗa mata. Su mata bambancinsu da maza shine an tarbiyyantar da su da abin da kunninsu ya ji, shi yasa babu wuya a yaudari mace. Shi kuma namiji yana aiki ne da abin da idanunsa na zahiri ya nuna masa. Namiji ya san kina da rauni a kunninki, zai gaya maki ran da yake son ya yaudare ki akan wani abu. Shi yasa in kina waje lokacin kafin ya auro ki, ya san abin da kike so. Duk labarin da zaki bashi zai tsaya zai saurara. Duk abin da zaki gaya mashi zai saurare ki, zai ji, saboda yana lallaba ki ne ki shigo hannu tukuna. Sannan in kika zo kina mashi labari, to fa ya yadda ya ji abin da zaki gaya mashi, amma da kin shiga ciki to saura sai ɗabi'an shi ta zahiri sai ta fara aiki a kansa. Buɗe baki a wurin ɗa namiji ya ce wa matansa "I love you" ko "ina son ki", a zuciyan ɗa namiji wani yanki ne na rauni. Yana nuna cewa akwai wani ɗan rauni rauni rauni, har matar shi za ta ga cewa to fa ya raunana a idanunta, akwai naƙasu, akwai wani abu wanda yake tarbiyyar da iyayensa maza suka yi masa ba irin ta ne ba kenan. Daga lokacin da ya zo ya fara "I love you, I love you, I love you", to ya sauka daga kan tsarin da iyayenmu da kakanninmu na ɓangaren maza suka yi mana. Nuna rauni, wato ya ji kaman za ki ga to menene, ai matar shi ne, ai kaza kaza ne. Amma ɗabi'a, kada a manta, wani abu ne a cikin jikin ɗan adam wanda raba shi da shi sai an yi da gaske. Ana samun maza da suka fahimci haka, suke gyarawa, suke daidaitawa, suke sirkawa. Amma ki raba mafi yawancin mazan da ke waje da wannan ɗabi'a, wani aiki ne ba ɗan ƙanƙani ba a gaban mace. Saboda haka ki fahimce shi da yake. Namiji yana da hanyoyin da yake cewa mace yana santa da yawa. Ke babu wani so fa, daga lokacin da kika ga namiji ya yadda ya auro ki, to iyakan ƙauna da ɗa namiji zai nuna maki kenan, iyakan soyayyen da ɗa namiji zai nuna maki kenan. Ya ce maki da ya buɗe baki ya ce, namiji aiki ya yarda da shi ba da magana ba. Namiji ya yarda ya ga abu, ya yarda gaɓoɓinsa su aikata, bai yarda da bakinsa ya zama shi ke gabatan aikinsa ba. Saboda haka ya zuwa da ya yi ya auro ki babban dalili ne da ke nuna cewa yana son ki. Abu na biyu, zai iya ba da ransa gaba ɗaya ya mutu a dalilin kare mutuncinki. Wannan a wurin namiji iyakan ƙauna da iyakan soyayya da zai baki kenan, ba sai ya riƙa buɗe baki yana cewa "I love you, I love you" ba. Saboda haka mata, ku fahimci wani abu game da mazajen ku. Ba wai su riƙa buɗe baki suna maku magana shi ke nuna ƙaunan ku da suke yi ba. Aikinsu za ku riƙa lura, su suna magana da aiki ne. Ina son don Allah ku fahimci wannan. Namiji yana magana da aiki ne, ba yana magana da baki ba ne. Ku kuma bambanci shine kuna magana da baki ne, aikin ku sannan ya biyo baya. Sannan kuma ita wannan kalma ta so da ake amfani da ita, da ki buɗe baki ki riƙa ma namiji amfani da ita, saboda shi tasirin kalman so a wurinsa ba ta cika ƙarfi ba ne sosai. Na gaya maki yana amfani da aiki ne. Saboda haka kullum aikin ki shi ke nuna kina son sa, kin kula da shi, kin mutunta shi, kin mutunta zuriyansa, kin mutunta danginsa. In yana da wasu ƴaƴa wadda ba ke kika haifa ba, kin riƙe su hannu bibiyu. Shi a wurinsa shine iyakan soyayya da zaki nuna masa, bayan wasu abubuwan da dama ke kin son su. Namiji kenan, shi haka yake. Amma kalman so da a ce zaki mai amfani da wata kalma da ke dangantaka da ƙoƙarinsa da aikinsa, to shi kuma sai ya ji kalman ta yi masa daɗi fiye da yadda ke kike jin daɗi in an ce ana son ki. Namiji da zaki nuna masa kina yana burge ki, ai baban wane ko kana fa burge ni gaskiya, ƙoƙarin da kake yi wurin rufa mana asiri da neman abinci kana ba mu, kina tunatar da shi wannan akai-akai, to wallahi sai ya fi jin daɗi a jikinsa, sai ya fi ƙaunaki, sai ya ji irin yadda kike ji a daidai lokacin da ya ce miki wancan "I love you." Ki bambance wannan, ki fahimci wannan cewa yanayin kalmomin da muke magana maza da mata akwai bambanci. Da a ce za mu fahimci junanmu, mu fahimci yadda ya kamata mu riƙa mu'amala da kalmomi a tsakaninmu, to da wannan shine abin da zai sa a fi samun zaman lafiya. Kowa ya fahimci yanayin kowa, kowa kuma ya gaya zai iya sassauto domin dacewa da tsarin wancan ba tare da ya sauka 100% daga nashi tsarin ba. Wani babban sirri da nake so in sanar da ke ko in sanar da ku shine, shi ɗa namiji in har kina son hankalinsa, kina son fahimtarsa, kina son tunaninsa ya zama kowane lokaci tattare da ke, kin mu'amalance shi ko kuma ɗabi'anki tsakaninki da shi ko mu'amalanki tsakaninki da shi ya zama irin tsari da tunani irin na ɗa namiji. Ma'ana za ki riƙa yin ɗabi'u ne irin nasa, Amma ayyukanki kuma sai kika sirka su da kasancewa ke mace ce. To da kin yi irin wannan, ya zama tunaninki irin na maza, yanayin magananki irin yadda su suke maganganu a tsakaninsu. Ki ƙoƙari ki lura yanzu, ki zama cikin natsuwa da lura da yanayin yaya maza suke hira, yaya suke tattaunawa in sun haɗu, wasu irin maganganu suke yi. To daga lokacin da kika sabunci mijinki da irin wannan, to ina tabbatar maki zai zama zai fahimci ai ba shi da bukatan ya je waje domin hira da wani. Irin wannan ɗabi'a da kuma irin mu'amala da kika kawo kuma da kasancewar ki mace, sai Ubangiji ya taimake ki, sai ki ga hankalinsa ya tattari ya dawo zuwa gare ki gaba ɗaya. Wannan shine sirrin da nake gaya maki a matsayina na ɗa namiji, kuma an ce da ɗan gari akan ci gari. Shawarwarin da 'yan uwanku mata suka yi ta baku tun daga iyayenmu mata har zuwa ƙawayenku da maƙwabta, in kun lura za ku ga ba ta ɓullewa akan ɗa namiji. Ku gwada wannan shawara irin tamu ta maza da muke baku game da 'yan uwanmu maza. Sannan kuma akwai wani abu da ya kamata mata da yawa su sani game da ɗa namiji. Ɗa namiji yana buƙatan ki riƙa bashi wato ɗan tazara, space. Kada ki ce wai kullum saboda mijinki ne kina manne da shi, kina bashi gap, bumper to bumper, kina nanike da shi. Namiji na son daga lokaci zuwa lokaci, ba wai ki guje shi ba, a'a, in kin fahimci, ki ƙoƙari ki gane lokacin da bai bukatan a matse shi da yawa. Daga mai kafa, ba shi wuri. Ya dawo daga aiki ya gaji, ba wai yadda ake karanta maki a ce ki zo ki bashi abinci, ki tarere shi, ki ta tambayan shi wani hali kake ciki. Akwai lokacin da bayan kin bashi abinci, ki ma ƙyale shi ya zauna shi kadai, ya fi mashi kwanciyar hankali. Kar ki bar yara su riƙa zuwa a lokacin da yake bukatan hutu, kina tunanin ai kun mallake shi ko wani abu makamancin wannan. Kada ki riƙa yawan ƙoƙarin leƙen abin da ya shafi asirinsa. Ki kiyayi mijin, ki kiyayi wayan mijinki. Da iyaye in za su aure da 'ya'ya suka riƙa ce masu yi na yi bari na bari za a kai yarinya. To yanzu da Allah su riƙa haɗa masu da cewa ban da leƙa wayan shi. Namiji ɗabi'ansa samartaka ba laifi ba ne a wurin namiji shi wannan, tunda Allah ya yi shi polygamous, ma'ana mutum ne mai sha'awan ya ga cewa ya tattara mata biyu zuwa sama. Wani lokaci yakan yi samartaka. In kina son zaman lafiya, ƙazantar da baka gani ba aka ce tsafta ne. Kakki riƙa leƙe-leƙe, ba shi zai rage matsayinki da soyayyanki a wurin mijinki ba. Kuma din kin ga namiji ya auri mace biyu, abin da tunanin mata yake shine ai ya raba soyayyanku ne. To mace ke kaɗai ke sai Allah ya yake da soyayya guda ɗaya, shi kuma sai Allah ya yi mashi soyayya da yawa. In kika fahimci cewa Allah ya halicce shi da soyayya da yawa, to za ki fi gane wani sirri tattare da shi. Duk lokacin da ya je ya gama, to yakan kuma ƙoƙarin ya ga ina zai ƙara komawa ya samu canji. To duk lokacin da ya dawo wurin ki kuma sai ki ƙoƙari ki nuna mashi cewa ke ce daban, ke kin yi fici. In mata suka gane wannan game da ɗa namiji, to gaskiyan gaske sun yi tasiri ko kuma za su sake samu kan mijinki fiye da yadda kike tunani. Din ya je wurin wata ba shi ke nuna cewa wai ya kaskantar da ke ba. Din yana samartaka da wata, kila yana samartaka da ita a waje, ai duk yadda yake samartaka da ita bata kai darajar ki ba, tun da shi a wurinsa har ya ɗauko ki ya kawo shi gidansa a matsayin matarsa. Amma in kika riƙa korafi akan abubuwan da ba su kamata ki korafi ba, kika riƙa jayayya da shi akan abubuwan da ba su kamata ba, kika riƙa shiga cikin abin da ya shafe shi kina katsalandan, to tabbaci haƙiƙa zuciyarsa za ta fara yin baya-baya da al'amarinki. Wannan wani abu ne da ya kamata mata su kula. Kuma wata shawara da nake so in ba mata, ki ƙoƙari ki san me mijin ke fi sha'awa, wasu irin abubuwa ne suke burge shi a rayuwa. Ki zama masu tattaunawa da shi akan irin wannan maganganu, ki zama mai bashi shawara. Shine abin da zai bambance tsakaninki da wannan miliyoyin 'yan matan da suke waje yanzu. Kada ki zama ba abin da kike takama da shi sai al'auranki ko ƙiran jikinki. Wannan in ya fita waje zai gani daban da yawa kala-kala. Amma ki zama kina bashi wani abu daban wanda yake babu wata mace da za ta iya bashi. Ya zama ƙwaƙwalwarki tana buɗe tana aiki. Ya zama tunda mafi yawanci ba su san sirrin da kika sani ba na ɗa namiji, to ya zama zaki tasiri a kansa fiye da su. In yi tunanin ya je wurin wata, zai tunanin kuma ba zai samu abin da yake samu ba. In ya je wurin wata kuma zai tunanin cewa ba zai samu abin da yake samu daga wurinki ba. Wannan A takaicen takaitawa ne, saboda babin yana da faɗi, ni ban ma san ta inda zan ɗauko maganan gaba ɗaya ba, amma dai ɗan abin da ya samu, abin da nake so dai sirrin abin shine ki ƙoƙari ki fahimci wane ne namiji. In kika yi wannan, kin yi babban aiki a wurin zamantakewan aure. Za mu fara karatu insha Allahu daga farkon Suratul Hadid. Kuma surar ta ɗauko asalin kalman sunan da ke ciki, wani kalma da Allah ya amfani a ciki ne aka kira kalman hadid, wato ƙarfe. Kalman ƙarfe, kamar yadda zai zo cikin ayan ko cikin surar, za mu ga abin da Ubangiji yake nufi da kuma har aka yanke shawarar sanya wa wannan sura Suratul Hadid. Kuma wannan sura tana da ayoyi guda 29. Wasu malamai sun ce makiya ce, wato indijin garin Makka ne, wasu kuma suke cewa a'a, indijin Madina ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura da zancensa cewa sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi. Duk abin da ke cikin sammai da duk abin da ke ƙasa yana yin tasbihi ga Allah, yana yaban sunan Allah, yana kiran sunan Allah, yana tsarkake sunan Allah. Duk abin da ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasa, halittu, tsirrai, dabbobi, bambanci kawai ba ma iya jin abubuwan da wasu daga ciki ke faɗi ne. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce wa in min shay'in illa yusabbih bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu face yana yin tasbihi da suna da tsarkake sunan Ubangiji, sai dai kawai ba kwa fahimtar tasbihin da suke yi ne. To Ubangiji ana tasbihi a gare shi, kuma ɗaya daga cikin zikiri mafi daraja mafi girma da kowane bawa zai iya yi shine ya tasbihi, faɗin subhanallahi wa bihamdihi. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa faɗin subhanallahi wa bihamdihi suna nauye mizani, ma'ana ladan da ke cikin su kan sa mizani yayi nauyin gaske a gobe kiyama. Wa huwal azizu, Ubangiji shine buwayayye a cikin mulkinsa, shine maɗaukaki, alhakimu, wadda yake mai yawan hikima kuma mai yin hukunci. Ubangiji subhanahu wata'ala yana da hikima kuma yana da hukunci a cikin dukkan abin da ya kaddara. Yana da hukunci kuma akwai hikima a cikin duk abin da ya ce a yi ko kuma ya ce a bari. Duk kuma abin da kaga Ubangiji subhanahu wata'ala ya halitta, to akwai hikiman da Allah subhanahu wata'ala ya sa ko kuma ya kaddara a cikin halitta wannan abu. Saboda haka wajibi ga dukkan mumini kuma ga dukkan musulmi ya gane wannan abu game da Ubangiji. Wannan tsarkake sunan Allah da abin da ake ƙara jan hankalin mutane shine yawan tasbihi. A riƙa yawan tasbihi zuwa ga Allah Maɗaukaki. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya ganar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ya ba mu ikon gujewa da kiyayewa daga gare ta.